Amma kaga yanzu an zo wani zamani da za a ɗauka wasu shehunai a dinga cewa ma suna gaba da annabi. Wani ma ce shi shehunsa shine annabinsa. Kuma ana magana ce ya ce shi yake ganin daraja annabi, shi ya san daraja annabi. Ya saki annabin, ya sake shi, ya yi watsar da shi. Shi law anfaqa ahaduhum mithla uhudin dhahaba, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari. Dutsen Uhud, waye zai iya mallakar zinari kamar dutsen Uhud? Kaga ko dutsen Uhud ya yake? Kaga ko yadda yake duk shi zagaye Madina. To ko da Gwauron Dutse, ko Gwauron Dutse aka faɗa aka ce waye yake da wani waye shi? Duk satarsa. To kaga ana nuna maka kawai ka haƙura, kakka ce za ka yi wani aikin da za ka kama ƙafar sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to da za a ƙaddara wannan ta'liqul al'amru bil mustahil bi ghairi al mumkin yana nuna maka yadulluka ala istihalati, abu ne da ba zai yiwu ba, kawai ka haƙura. Kamar yadda ce game da kafirai, la yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyat. Ba za su shiga aljanna ba har sai aljamal raƙumi ya wuce ta kafar allura. Kaga ba magana shiga aljanna. Ban san wani irin kankanin raƙumi zaka samu ba. Ko kiyashi aka ce ka danna shi ta kafa allura ba za ka iya. Bare raƙumi. To kawai kama a ce da su ku yi haƙuri kawai. Ba ku ba aljanna. Za kawo shi da wata sigar da za ta sa su fidda rai kawai gaba ɗaya. To annabi ya ce ba za ka kama kafar wanda zai ciyar da mudu ɗaya na hatsi ba saboda Allah, saboda ya kawo shi lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake buƙata, lokacin da yake buƙata. Ba wani kaba ba, annabi sallallahu alaihi wasallam kaba. To saboda kaga a nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna dalilin da yasa suka zama sun yi fintinkau, kasancewa su tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yawan abin da mutum yayi ba na salloli ko azumi ko lada ko wuridi ko zikiri. Amma kaga yanzu an zo wani zamani da za a ɗauka wasu shehunai a dinga cewa ma suna gaba da annabi. Wani ma ce shi shehunsa shine annabinsa. Kuma ana magana ce ya ce shi yake ganin daraja annabi, shi ya san daraja annabi. Ya saki annabin, ya sake shi, ya yi watsar da shi. To kaga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama mutane ne da Allah ya darajta su. Kowane annabi gwargwadon darajar annabin, gwargwadon darajar sahabbansa. Gwargwadon darajar annabi, gwargwadon da yadda Allah ya fifita annabawa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To haka nan sahabbansu su ma suke da daraja gwargwadon darajar annabinsu. To haka ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam to an kai kololuwa. Ba wani sahabban wani annabi da suka kai dashi, bare kuma wani wanda ba sahabi ba. Wani wanda ba sahabi ba shi ya kama kafar waɗannan bayan Allah. To saboda haka a nan Ibn Taymiyyah dan kaka ga wancan hadisin ka cewa in an shiga cikin wani yanayi na gumurzu, mun ce ana cikin wani hali na wahala na waye na waye, ka riƙa ɗaukan kanka kai kafa wani sahabin. Kakka yi wannan, ba haka Ibn Taymiyyah yake nufi ba. Ba sai da zanna sai wani ya murda maganar. Ya ce ai an ce ma za ka iya bin sahabi. To shi ne Ibn Taymiyyah ci gaba da bayani. Zai ci gaba da bayani, mu ma za mu ci gaba da sharhi insha Allah. Karatu mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.